سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah madaukakin sarki yana cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahiman wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi naran wa kana dhalika ala Allahi yasira. Wala taqtulu anfusakum, kuma kada ku kashe kawukanku. Malamai suka ce ya za a yi mutum ya kashe kansa da kansa? Saboda hatta hankali kubutacce lafiyayye yana inkarin a ce mutum ya kashe kansa da kansa. To amma abin mamaki, rashin imani, rashin tawakkali na iya sa mutum ya kashe kansa da kansa. Kamar yadda muna gani abubuwa suna faruwa, wani sakamakon wata asara da ya yi ya kasa jurewa ya ɗauki ƙaddara sai ya kashe kansa. Wani sakamakon wani abin duniya da ya nema bai samu ba, damuwa ta yi masa yawa saboda ƙarancin imani da rashin tawakkali sai ya kashe kansa. Wani sakamakon wani abin na daban sai ya ja ya kashe kansa. To Allah ya ce kar ku kashe kawukanku. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da kashe kai, kada ka kashe wani, domin duk wanda ya kashe wani kamar kansa ya kashe, domin hukuncin kisa shi ma ya hau kansa. Wannan shine abin nufi da kar ka kashe kanka. Abin nufi kar ka kashe wani wanda hakan zai jawo kai ma a kashe ka. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allaha kana bikum rahiman. Lalle ku sani Allah ya kasance mai jin kai mai tausayi ne a tattare da ku. Ma'ana duk da rai kana ganin naka ne, amma ka sani mallakarsa ta Allah ce, kai aro ya baka. Da haka in ka salwantar da wannan ran ta hanyar da Allah bai yarda ba, to haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya fi ka tausayin ran, da haka ba zai ƙyale ka ba. Wa man yaf'al dhalik, duk kuma wanda ya aikata hakan daga cikin ku, fa sawfa udwanan wa zulman, udwanan dan wuce gona da iri, tunda Allah ya hana amma ya ƙi bin dokar hanin, ya ƙetare iyakarta, wa zulman kuma dan zalunci, ya zalunci kansa da kansa in kansa ya kashe, ya zalunci waninsa in waninsa ya kashe. To duk wanda ya kisan kai da wannan dalilai, Allah madaukakin sarki ce fa sawfa nuslihi naran, da sannan sai mun sashi a cikin wuta. Wa kana zalika ala Allah yasiran, kuma yin hakan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa, man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya kashe kansa da wani abu, da wannan abun za a yi masa azaba a ranar gobe kiyama. Da haka a ranar lahira a cikin wuta za ka ga waɗansu mutane suna sokawa cikinsu wuƙa, bayan azabar wuta kuma ga azabar sukar ciki da wuƙa da kai da kai. Malamai suka ce in ka ga haka to alama ce ta cewa mutum shi ya kashe kansa da kansa kuma da wuƙa ya yi amfani wajen kisan. Wani zai sa wa kansa bom ya fashe har ma ya kashe wasu. To shi ma a ranar lahira a cikin wuta haka za a ɗaura masa wannan bom ɗin ya yi ta fashewa da shi yana tarwatsa shi, kuma alhalin ana masa azaba da wuta, kuma a lokacin nan babu maganar mutuwa. Hakanan wani zaka ga a ranar lahira ya riƙe kwalbar guba a cikin wuta yana sha, tana tsitsinka masa hanji, yana mutuwa, yana shan azaba kuma ba mutuwa zai yi ba, sakamakon da haka ya kashe kansa a rayuwarsa ta duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin imani da ƙaddara, ya kare mu da mummunar ƙaddara, ya kare mu da jefa kanmu cikin musiba da bala'i ta kisan kai ga kawukanmu ko ga waninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.